Ɗan takarar majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Katsina a ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC ya kai ziyara tare da bada tallafin kuɗi naira 800,000 ga waɗanda ibtila'in gobara ya shafa a wani ɓangare na babbar kasuwar Katsina da kuma tashar motar NATO. A ranar Laraba 23 ga watan 11 na shekarar 2022, ɗan takarar Honorable Sani Aliyu Ɗanlami tare da tawagarsa ya kai ziyarar jajen a babbar kasuwar ta Katsina da tashar NATO waɗanda ibtila'in gobara ya shafa kwanan nan. Da yake gabatar da jawabinsa yayin da ya kai ziyarar, Honorable Sani Aliyu Ɗanlami ya nuna alhinin shi tare da bayyana cewa da farko dai mun zo wannan kasuwa ne domin mu jajanta mu 'yan uwanmu akan wannan ibtila'i da ya same mu baki ɗaya a wannan kasuwa mai ɗimbin tarihi mai albarka wadda miliyoyin al'umma suke cin abinci a ƙarƙashin ita wannan kasuwa. Ya ci gaba da cewa.
Sai kuma ga wani ibtila'i na gobara ya zo kuma ya same mu, ya samu wasu 'yan uwanmu wanda sun aje kayayyakinsu, kuma cikin ikon Allah, ba dan Allah subhanahu wata'ala bai son su ba, sai dan a jaraba imaninsu. Allah ya aiko da wutarsa, kuma wuta ta zo ta kona wasu dukiyoyi da aka rasa a wannan wuri. Kuma wannan dukiyoyi da aka rasa, shi Allah subhanahu wata'ala dama shi ya bayar, kuma Allah yana nan baya bacci, kuma mun tabbatar da izininsa zai mai da linkin linkin abin da aka rasa.
Insha Allah.
Don haka muka ga ya dace mu zo mu jajanta ma 'yan uwanmu. Sadda abin nan ya faru bana nan, ina Saudi Arabia, ina bisa hanya ta ta dawo. So bayan na shigo na ga ya kamata mu haɗu mu zo mu jajanta, mu tabbatar ma mutane cewa wannan al'amari da ya same su kaddara ce, kuma mun tabbatar da izinin Allah, Allah zai maida musu mafiyan abin da suka rasa.
Allah ya saka da
Kuma muna addu'a Allah subhanahu wataala ya maida musu linkin linkin abin da suka rasa. Duk mutumin da ya rasa dukiyarsa a nan wurin, wallahi ya shahi duk ɗan ƙasa na gari. Duk wanda ya asara, wallahi ka ɗauka kai ne ka yi ta, saboda in aka lura harkokin kasuwanci suna rage aiki ma na criminality da ake yi a cikin mutane, ayyuka na marasa wanda ba su da kyau. Harkokin kasuwanci na rage wannan ayyuka. Idan mutum ya kawo atamfuna nan, dole zai nemo yaran da za su sabke, dole zai sallame su, dole za su samu abin da za su ci abinci. Idan mutum ya kawo shinkafa ko wani abu, dole sai ya nemo, shi dai kaɗai bai iya sa kayan nan a cikin store shi. To wannan abin ya shahi kowa, kuma muna addu'a Allah subhanahu wataala ya maida masa abin da suka rasa da gaggawa da izinin Allah. Kuma muna ƙara ba su haƙuri. Duk wanda gobara ta zo ta kama maka, muna da yaƙini cikin yadda Allah, in dai ya haƙura ya yadda Allah ne, da izinin Allah, Allah zai linka mai mafi abin da ya rasa. Wannan shine abin da muka so mu
Daga ƙarshe ya yi addu'ar Allah ya maida masu mafificin alherinsa tare da basu tallafin naira 300,000 ga waɗanda suka rasa dukiyarsu a tashar NATO. Kazalika waɗanda ibtila'in ya shafa a babbar kasuwar, Honorable Sani Aliyu Ɗanlami ya ba su tallafin naira 500,000 domin su rage raɗaɗi daga cikin abin da suka rasa. Daga bisani bayan kai ziyarar, tawagar ɗan takarar ta wuce unguwar Tudun Wada Gawo domin yin ta'aziyya ga 'yan uwa da iyalan marigayi Alhaji Ado Kankiya. A wani labarin kuma, bayan ɗan takarar ya koma gida, ya samu bakuncin mambobin wata ƙungiya mai suna Tinubu Dikko Mandate Forum Katsina ƙarƙashin jagorancin Hajiya Jamila Dutsen Ma, inda suka bashi mukamin uban ƙungiyar. Da yake gabatar da jawabinsa yayin da yake karɓar takardar shaidar zama uban ƙungiyar, ɗan takarar Honorable Sani Aliyu Ɗanlami ya bayyana cewa.
Duba da irin kaliba na mutanen da muke tare wanda suke ba da shawarwari, suke shiga da kudadensu da karhinsu su bar hidimominsu su zo su taimaka ma wannan hidimar da muke. Ina tabbatar muku ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba a wannan uban ƙungiya da aka bada. Duk abin da in Allah yadda uba yake yi ma 'ya'yansa a kungiyance, da izinin Allah. Sannan ina so in tabbatar muku da izinin Allah har da za ku zo ku yi wannan taro insha Allah. Duk da na ji Hajiya Jamila ta yi irin namu na 'yan siyasa, ta ce an ɗaga daga wannan satin zuwa sati na sama, to amma bata faɗi rana ba. To aka gama da duka shirye-shiryen aka faɗa, in Allah da za mu yi ƙoƙari baki ɗayan mu za mu zo rada za a yi wannan. Na gode ƙwarai da gaske, kuma a shirye nake duk wani support da ya kamata a bada, da izinin Allah a ƙofa buɗe take, a gaya man, da izinin Allah zan bada insha Allah. Kuma ko bayan an gama an ci gaba da hidimai, duk inda ake buƙatar, ake ganin hannunmu ya kai, za mu iya turawa ƙungiyar nan ta zo ta shiga ta wuce, da izinin Allah za mu yi shi a in Allah da. Wannan ƙungiya cikin ta muke. Bayan nima da aka ba uban ƙungiya, ina buƙatar Aminai na wanda muke gwagwarmayar nan, su ma za a ba su iyayen ƙungiya a cikin wannan ƙungiya. Zan ba da sunayensu a sa su a ciki a ci gaba da wannan hidima.
Da take gabatar da jawabinta yayin ba da takardar shaidar zama uban ƙungiyar, shugaban ƙungiyar Hajiya Jamila Dutsen Ma ta bayyana cewa duba da ganin namijin ƙoƙarin da kake yi a wajen ganin an samu ci gaba tsakanin al'ummar jihar Katsina ya sanya muka baka wannan mukami na uban ƙungiyar. Ta ci gaba da cewa.
Akwai abubuwa da dama da ƙungiya take son ta tattauna da kai, amma bisa lokaci kana son ka fita, kana da other appointment, so za mu taƙaita su. Ƙungiya tana son za ta yi inauguration, don da wannan Sunday din za mu yi su. To, due to some upgrade da aka samu, shine ƙungiya ta dan shifting din inauguration din zuwa next week insha Allah. Shine muka zo a matsayinka na grand patron din mu, kai muka ba grand patron, muka zo mu sanar da kai kuma mu gaya maka muna buƙatar support ɗinka akan wannan inauguration din da za mu yi. Ka taimaka mana, kai mana duka abin da ya kamata, kai mana uba a cikin tafiyan nan. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Shi ma a nashi jawabin, sakataren ƙungiyar Dr. Salisu Abdullahi ya ce.
Moves ko kuma associations, inda duba da irin gudunmuwa da APC ta ba da, kuma duk inda muka shiga lungu-lungu, sako-sako da sauransu, so mukan yi ayyuka na community development wanda kuma da sunan APC. Wannan a mu ne muke cirewa mu yi. Akwai voters education da muke yi, wanda kowa ya riga ya san wannan zaɓen wanda za a yi yanzu ya sha bamban da sauran zaɓuɓɓuka. Zaɓe ne wanda za a yi da na'ura wadda ba taɓa yi da irin ta ba, so ya kamata a yi educating na voters yadda za su yi wannan abu. Sannan mukan yi ayyuka da dama, musamman kamar abin da ya shafi outreach na medical, kila mu tallafa wa mutane, mu ba su magunguna da sauransu. Wannan duk kyauta muke yi da cikin aljihunmu. So wannan kaɗan ne daga cikin ayyukan da wannan ƙungiya take yi. Sai muka ga cewa ya za a yi mu shigo gadan gadan muna wannan aikin, kuma muna penetrating, muna taimakon jam'iyyar APC ta samu ta ci nasarar zaɓenta zuwa 2023 in Allah.
Ziyarar ta samu halartar magoya bayan ɗan takarar, 'yan uwa da abokan arziki, mambobin ƙungiyar da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Awal Ahmad Shago, Mobile Media Crew.